Yanayin abubuwa a duniya yanzu, ko da kuɗin ka ma yawanci baka iya samu. To amma shi yasa muka haɗa kai da America, muna yi da France, muna yi da UK duka tare. Muna bin abun yadda ya kamata. Wannan samun wannan babban ɗan ta'addan da aka kashe ɗin nan ba yau aka fara ba. Abin da muke roƙa gudunmuwa daga wurin mutane, su taimaki 'yan tsaro, kada su kai ma mutane, kar su kasuwanci da su. Idan sun gan 'yan ta'adda ko waɗanda suke ko ina, a kawo ƙara da sauri, za mu ɗauki mataki. To abin da muke kenan yanzu, mun haɗa kai, kasan domin ba mu da waɗannan kayayyaki. Kuma da abin da yake yanayin abubuwa a duniya yanzu, ko da kuɗin ka ma yawanci baka iya samu. To amma shi yasa muka haɗa kai da America, muna yi da France, muna yi da UK duka tare. Muna bin abun yadda ya kamata. Wannan samun wannan babban ɗan ta'addan da aka kashe ɗin nan ba yau aka fara ba, an fara tun bara. Muna bi ana tabbatar cewa don ba mu son a samu a yi kuskure ko a kashe civilian ko a kashe wani wanda bai kamata ba. Shi yasa muke kuma wannan na'urar da muke buƙatar na zamani su muke amfani da su. Domin mu ba mu ƙirƙira waɗannan, dole muna depending, so mun kawo waɗanda suke yi, su yasa suke muke aiki da su. Muna da su za mu yi aiki da su, amma muna da su ƙalilan ne, ba su da yawa.
Kuma har ma da samun horo ga su.
Har da samun horo sosai sosai, eh, shi yasa muke aiki tare haka haka. Shi yasa muke tura muke yaran mu ma yanzu suna kan koyawa. Kuma shi shugaban ƙasa ya buɗe, ya bar mu, ya ba mu izini yanzu mu samu ƙasashen da ke ƙirƙira waɗannan abubuwa, mu ma mu zauna mu yi aiki da su yadda mu ma za mu fara ƙirƙirawa da kanmu. So duk waɗannan muna yi tare. Yanzu muna yi, ai non kinetic ne ya ce samun nasara non kinetic shine zai ƙara ba mu abin nan. Don non kinetic abin da zai hana 'yan ta'adda su samu wanda za su ɗauka. Don kaga abin da suke yi, idan akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin ganewa, sai ka ga mutum ya tashi sai ya ga kamar a'a, gara na je na shiga ta'addanci don na ga suna samun kuɗi. To kaga wannan ɗin shine ke kawo su. Amma kaga muna wannan kamar yadda wannan magana da muke, mutane za su je su gane cewa abun ba abun ƙwarai ba ne. Ko Allah ma zai tambaye mutum me yasa ka je ka shiga inda ake kashe mutane. To shi yasa muke bi waɗannan non-kinetic effort, muke kuma magana da su gwamnonin ƙasashe, state state, muke ga jihohi, muna gaya musu ya kamata yanzu mu samu, tunda muna cikin demokradiyya ne, mutane su san cewa eh, democracy yana kawo zaman lafiya, yana kawo gane, yana kawo ci gaba. So da in an samu wuri aka zauna, ana samun abinci, ana samun ruwa, ana samun makarantu, ana samun, in mutum bai da lafiya ga asibiti da zai, duk wannan zai taimaka. To zai rage waɗanda za su tashi su ce za su shiga irin waɗannan abubuwan. To abin da muke kenan. I don't know, abin da mun gode Allah cewa abun ya kai haka har muna shekara 20 da wani abu a cikin wannan abun. Kasan da an daɗe ana wurin soja, soja ne ke mulki. To mutane sun riga sun saba da wannan yanzu, wannan yanzu har yanzu ana kan tafiya, ana kan ganewa ne. To abin da za mu ci gaba kuma sai haƙuri. Haƙuri kuma mutane za su buɗe ido. Abin da muke cewa kamar yanzu, in Allah ya kai mu shekara mai za a yi zaɓe. Roƙonmu kada mutane su yadda wani ya je ya ruɗe su, a kawo maka wani gishiri ko shuga ko abin da a ce a ruɗe ka. Ka zauna ka dubi ka ga wanda waye ya kamata, waye ka san yana tsoron Allah zai yi aiki. Shi shugaban ƙasa ya nuna mana tsakanin shi da Allah cewa yana buƙatun, yana son ƙasar nan. Eh, na san yanzu akwai damuwa domin an daɗe ba yi abin da ya kamata ba. To yanzu an kawo aka yi, za a ɗan samu rashin ganewa, za a ɗan samu abubuwa za su ɗan wuya kaɗan, amma yadda abubuwa ke tafiya ba da daɗewa ba abubuwa za su yi. So ina son mutane su gane.